اللهم ارزقنا القناعة. اللهم حببنا في صلاة الجماعة. اللهم احشرنا يا ربنا مع النبي المصطفى صاحب الشفاعة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا شاكرا، ولسانا ذاكرا شاكرا، وعملا صالحا متقبلا، ويقينا صادقا. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وكربته، والقبر وغمته، والصراط وزلته، ويوم القيامة وروعته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na zama a cikin wannan majalisi mai albarka, masallaci ɗakin Allah. Kamar yadda aka gabatar, domin mu tattauna akan wani maudu'i mai muhimmanci, shine abin da ya shafi tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi dan Abbas yake cewa dukkan hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa musulmai da za su bi domin su gamu da Allah lami lafiya ranar alkiyama, babu hanya mafi garanti da Allah ya sa wa bayi kamar hanyar tuba zuwa ga Allah. Ya ce dukkan hanyoyin da Allah ya shimfiɗa wa musulmai a duniya, waɗanda idan sun bi waɗannan hanyoyin za su gamu da Allah lami lafiya a ranar alkiyama, za su gamu da rahamar Allah a ranar alkiyama, babu wata hanya da ta fi tabbas Na samun rahamar Allah kamar tuba zuwa ga Allah. Allah ya shar'anta ma bayi ƙiyamun laili. Allah ya shar'anta ma bayi azumi. Allah ya shar'anta ma bayi karatun Alƙur'ani. Allah ya shar'anta ma bayi sadakoki da dukkan dangin infaki. Abdullahi dan Abbas ya ce dukkan hanya da Allah ya nuna wa bayi idan sun bi za su tsira, babu wata hanya da ta fi tabbas akan tsiran mutum kamar tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da yawa daga cikin mutane idan aka yi maganan tuba zuwa ga Allah, abinda zukatansu suke kawo musu shine ma'abuta manyan laifuffuka ko kuma waɗanda suke aikata laifuffuka a bayyane. Idan an yi maganan tuba zuwa ga Allah, to galibin mutane sai su hararo irin mashaya giya, sai su hararo irin mazinata, su hararo irin barayi, su hararo dukkan dangin waɗanda suka doge akan manyan laifuffuka. Galibi shi yake faɗowa a zukatan mutane. E, gaskiya ne, duk wadda sana'arsa sata, rayuwarsa tana bakin gabar halaka a nan duniya, kuma rayuwarsa tana bakin gabar halaka bayan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mazinaci rayuwarsa tana kan gabar halaka a nan duniya, tana kan gabar halaka a ranar alkiyama. Amma babu wani mutum, ko shi wane ne, da yake wadatuwa ga barin tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In uwa mun fahimta? Tabbas waɗanda zukatanmu suke hararo mana ma'abuta laifuffuka, tabbas rayuwarsu tana cikin haɗari na halaka a nan duniya, rayuwarsu tana cikin haɗari na halaka bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma kuma ka sani, babu wani malami ko wani Ustaz, duk ustazancinsa, da zai tsira ranar alkiyama matuƙar bai hada da tuba zuwa ga Allah. Babu wani malami ko wani mai addini da zai samu tsira a ranar alkiyama matuƙar bai hada da tuba zuwa ga Allah ba. Saboda wannan tunani da galibin mutane suke yi akan maganan tuba zuwa ga Allah, Allah ke ɗauke hankalin bayi a cikin Alkur'ani. Idan ya zo maganan tuba, sai ya ambaci waɗanda suka yi imani da Allah, sai ya ja hankalinsu zuwa ga tuba zuwa ga Allah. Yan uwa, muna fahimta? Idan Allah ya zo zai yi magana akan tuba a cikin Alkur'ani, sai ya ambaci masu imani, domin kar ka ɗauka cewa maganar tuba magana ce ta fasikai ko magana ce ta fajirai kawai. Kai don kana ganin kana tafiya akan tafarkin addini ko ka riƙe wani tsari na addini kana bi tiryan tiryan, ka ɗauka cewa maganar tuba kai bata shafe ka ba. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, tubu ilallahi taubatan nasuhan. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah tuba Ingantacciyar tuba, nagartacciyar tuba wadda babu komawa ruwa bayan an tuba zuwa ga Allah. Jama'a, muna ji? Allah sai ya kira masu imani, domin karka dinga ɗaukan cewa idan an yi maganan tuba to ana maganan waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne. Su mutanen kirkin Allah su ya fara kama sunansu, sai ya ce su tuba zuwa ga Allah. Jama'a, babu wani wadda zai iya samun tsira a ranar alkiyama har sai ya riƙe tuba da mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. A wani gu Allah yake cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna.
إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah, ya ku mu'minai, ku tuba baki ɗayanku zuwa ga Allah. Allah ya ce idan kun tuba za ku samu rabautuwa a ranar alkiyama. Nan ma Allah sai ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ku tuba baki ɗayanku zuwa ga Allah, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la'allakum tuflihun. Allah ya ce tabbas za ku rabauta a ranar alkiyama idan kun tuba zuwa ga Allah. Jama'a, muna fahimta ko? Wata rana Sayyidina Abubakar ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Muslim ya fidda hadisi, ya ce mishi, ya manzon Allah, ka koya mini wata addu'a wadda zan dinga yi a sallah domin in samu kusanci a wajen Allah. A wata riwaya ya ce, ya manzon Allah, ka koya mini wata addu'a da zan riƙe in dinga yi a sallah, in dinga yi a cikin gidana, ko zan samu kusanci a wajen Allah. Annabi sai ya ce mishi, ka zauna ka saurara ka ji Abubakar. Ya ce duk lokacin da ka yi tahiyarka a cikin sallah, kafin ka sallame daga sallan ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli magfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Annabi ya ce ka riƙe wannan wurdi, da ikon Allah za ka samu tsira a ranar alkiyama. Kaga duk ustazancin ka ai baka kai Sayyidina Abubakar ba. Ya ce manzon Allah, ka koya mini addu'a, ka koya mini abin da zan riƙe domin in samu kusanci, in samu tsira ranar alkiyama a wajen Allah. Annabi sai ya ce mishi, ka dinga cewa, Allahumma ya Allah, inni zalamtu nafsi zulman kathiran. Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Allah, Allah, ban san iya adadin abin da na yi wadda babu kyau ba. Allah, inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant. Babu mai gafarta zunubi in ba kai ba Allah. Faghfirli magfiratan min indi. Allah, ka gafarta mun da gafara daga wajenka, gafara ta musamman da zan samu tsarkakuwa a sanadiyanta a ranar alkiyama. Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allah, ka ji kaina, Allah, kai mai gafara ne mai jin kai. Jama'a, muna fahimta? Wato tuba idan ana magana ko za a tattauna akan tuba, ba wai magana ce da ta shafi fasikai ko fajirai ba. Kuma bayin Allah, mutanen kirki, makaranta Alkur'ani, waɗanda kuke tafiya akan doron sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuba ta shafe ku. Asalima babu wadda zai samu tsira a ranar alkiyama wallahi har sai ya koma zuwa ga Allah, har sai ya rungumi sha'anin tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da al'imamu Muslim ya fidda shi, annabi ya ce, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas. Annabi ya ce, ya ku mutane, istagfirullaha, istagfirullaha, tubu ilallahi wastaghfiru. Ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaran Allah. Tubu ilallahi wastaghfiru. Annabi ya ce ku tuba ma Allah, ku nemi gafaran Allah. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Annabi ya ce ni ma a ini ɗaya ina tuba sau 100 zuwa ga Allah. Idan kai ustaz ne, kaga ai Annabi Muhammad shi manzon Allah ne.
Ya ayyuhan nasu, annabi ya ce, ya ku mutane, tubu ilallahi wastaghfiruhu, ku tuba zuwa ga Allah, ku dage da neman gafaran Allah. Fa inni atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra. Yace kun ganni ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina tuba, ina istighfari zuwa ga Allah, ina tuba zuwa ga Allah sau 100 a kowane ini. Jama'a kun fahimta? Dukkan wannan yana isar mana da saƙon cewa tuba fa zuwa ga Allah sha'ani ne na mu'minai bayin Allah wadda suka fahimci tsarin Allah kuma suke so su tsira a gaba ga Allah a ranar alkiyama. Yan uwa muna fahimta? Idan da za ka lura da yadda za a yi awu wa mutane a ranar alkiyama, babu wadda ba za a auna mishi aikinsa ba. Wannan ma'auni yadda Alkur'ani ya nassanta mana, ma'auni ne da yake da fiffike guda biyu, yake da mudu biyu a jikinsa, inda za a saka aikin alkhairi da inda za a saka aikin sharri. Kana ji duk ustazancinka ba za a samu inda za a saka wani abu na sharri a ma'auninka ba ne? Ana maganan ja ne, wanne ne zai ja wani? Wannan awun gaskiya ne, za a auna mini, kai ma da a auna maka. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wal waznu yawma idhinil haq.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haq. Allah ya ce awu a ranar alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne, za a yi awu, za a yi awu ranar alkiyama. Abinda kake yi za a auna maka. Allah ya ce gaskiya ne, awu da a auna ma kowa abinda ya je da shi ranar alkiyama. Wal waznu yawma idhinil haq. Allah ya ce awu a wannan rana na alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne. Faman thaqulat mawazinuhu, Allah ya ce duk wanda skelinsa yayi nauyi, aikin alkhairi yayi rinjaye akan aikin sharri, Allah ya ce fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce to waɗannan su ne rabautattu a ranar alkiyama. Allah ya sa muna cikin su. Wa man kaffat mawazinuhu, Allah ya ce amma waɗanda sikelinsu yayi soko-soko, ma'ana sharri yayi rinjaye akan alkhairi, Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. To irin waɗannan su ne suka yi asaran kayukansu saboda zalunci da suka yi game da ayoyin da muka saukar musu, ma'ana kin biyayya ma ayoyinmu, kin ɗaukan shari'a da Allah ya saukar a cikin ayoyin. Allah ya ce sun zalunci kansu. Allah ya ce to sanadiyan haka mummunan aikinsu zai yi rinjaye akan kyakkyawan aikinsu. Allah ya ce kuma duk wanda mummunan aikinsa ya yi rinjaye akan kyakkyawan aikinsa, Allah ya ce ya yi asara a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? To tun da za a yi wannan awon, dama samun tsira shine ayyukan alkhairinka su yi rinjaye akan ayyukan sharrinka. To kana ganin don kai makarancin Alkur'ani ne za a rasa abin da za a saka a wannan gefen ayyukan sharrin ne? Ba za a rasa ba. Ana magana wanne ne zai yi rinjaye a cikinsu. Ƙiyamun lailinka tana daɗa maka laftu ne akan ayyukan alkhairinka. Karatun alƙur'aninka yana daɗa maka laftu ne akan ayyukan alkhairinka. Azumin nafilanka yana daɗa maka laftu ne akan ayyukan alkhairinka. Ita kuma tuba tana zuƙe asusun sharrin ne. Ita kuma tuba tana cinye abin da ke cikin ma'aunin sharrin ne. Duk abin da ka je da shi a ma'auninka na alkhairi, matuƙar ka riƙe tuba tana zuƙan abin da ke cikin ma'aunin sharrin, za ka samu hayewa a ranar alkiyama. Tunda dai annabi ya ce ni ma ina tuba zuwa ga Allah sau 100 a kowane ini, kaga min babi aula a ce da ni da kai mu riƙe tuba zuwa ga Allah a kowane lokaci. Awu gaskiya ne. Wani abu da ba galibin mutane suke hararo shi ba game da awun da za a yi, Domin da yawa waɗanda sha'anin tuba bai dame su ba suna rena ƙananan laifuffuka ne. Allahu akbar. Hadisi al-Imamu Ahmad ya fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, iyyakum wa muhakkiratu dhunubi. Annabi ya ce ina jan kunnen ku, ina gargaɗin ku, ku daina rena ƙananan laifuffuka. Iyyakum wa muhakkiratu dhunub. Annabi ya ce ka shedinku game da ƙananan laifuffuka da ake musu kallon ba su taka kara sun karya ba. Annabi ya ce fa inna hunna yajtami'ina ala rajuli hatta yuhlikannahu. Annabi ya ce waɗannan ƙananan su za su yi taron dangi wa mutum a ranar alkiyama, su kai shi zuwa ga halaka, zuwa ga wuta, zuwa ga azabar Allah. Annabi ya ce ku daina rena ƙananan laifuka. Duk wanda ka ga bai damu da sha'anin tuba zuwa ga Allah ba, to yana rena abin da yake yi. Idan Allah ya zo awo, duk ƙanƙantan abin da ka yi za a zo da shi. Kai kana ganin waɗansu suna kisan kai ne, kana ganin waɗansu suna satar dukiyan gwamnati ne, kana ganin waɗansu suna zinace-zinace ne, kai kuma kana da ƙananan laifi, amma hankalinka bai koma zuwa ga tuba zuwa ga Allah ba, to har sai ka yaudaru da haka. Annabi ya ce waɗannan laifuffuka da kai kake rena su akan ganin idonka sai su maka taron dangi a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? A cikin suratul anbiya'i Allah yake cewa wal waznu wa nada'ul mawazin al qist li yawm al qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama. Allah ya ce za mu ajiye sikelai, ma'aunai na au na adalci. Allah ya ce domin hukunce hukuncen ranar alkiyama. Allah ya ce za mu ajiye sikelai da za mu yi wa mutane awu da su, mawazin al-qista, ma'aunai na adalci li yawm al-qiyama, domin hukuncin da za a yi ranar alkiyama. Allah ya ce wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha. Allah ya ce idan abin da mutum ya aikata daidai da ƙwayar komayya ce, Allah ya ce za mu zo da ita kuma mu auna ta, wa kafa bina hasibin. Allah ya ce domin mun kware a wajen lissafi, in ji Allah. Abinda kai kake ganin kamar ba zai shigo ba, Allah ya ce zai shigo. Abinda ka aikata in daidai da ƙwayar komayya ne, wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha. Allah ya ce abinda mutum ya aikata in daidai da ƙwayar komayya ne na alkhairi ko na sharri, Allah ya ce za mu zo da shi filin alkiyama, shi ma mu auna shi, wa kafa bina hasibin. Allah ya ce domin mun isa mun kware a wajen lissafin abubuwa. Allah har ƙwayan zarra ana sa shi a cikin lissafi. Shi yasa Lukmanul Hikima lokacin da ya zo yake ma ɗansa wa'azi, sai ya ce mishi ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, innaha ai innal kasla hasana aw sayyi'a, mummunan aiki ko kyakkyawan aiki, in taku mithqala habbatin min kardalin, ya ce ɗana idan daidai da ƙwayar komayya ce ka aikata, fatakun fi sakhratin, laifin ya kasance a cikin kurman dutse, a ce dutse ka huda ka shiga ka je ka aikata laifin, aw fis samawati, ko sammai ka haura ka je ka aikata laifin, aw fil ardi, ko cikin ƙasa ka shiga ka je ka aikata laifin, ya ati bi Allah, Allah zai zo a ranar alkiyama ko da daidai da ƙwayar komayya ne. Jama'a muna fahimta? Babu wadda zai rena laifin da yake aikatawa in ba wadda halaka ta tabbata a kan shi. Babu wani laifi, kowane laifi ne da shi laifin ba zai iya zama sanadiyar halaka zuwa gare ka ba. Yan uwa muna fahimta? Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah. Babu wata hanya Mafi girma da Allah ya ajiye ma bayi su samu tsira a ranar alkiyama kamar tuba zuwa ga Allah. Babu wata ƙofa, babbar ƙofa da Allah ya buɗe ma bayi su samu su tsere daga azabar Allah da ƙofar take da girman da ta kai ƙofar tuba da Allah ya buɗe ma bayinsa. ‘Yan uwa, abubuwa biyu galibi suke samun mutane da ba safai mutane suke tuba zuwa ga Allah. Abu na farko shine rashin kula da kuma zurfafa tunani akan wadda suke yi wa laifi ɗin. Duk wadda zai tuna laifin da zai yi wa Allah zai yi ba, to bayi kallon ƙanƙantar laifin da zai yi, amma yana kallon wadda yake saɓawa ne. Duk wadda ya san girman Allah, iyakan girman Allah, yake kimanta Allah yadda Allah ya cancanta, to babu yadda za a yi ya aikata laifi kuma ya ce ba zai tuba ma Allah ba, sai dai in bai san kimar wadda ya halicce shi. Rashin sanin kimar Allah yana daga cikin abin da ke sa mutane su yi nauyin jiki wajen tuba ma Allah. Jama'a, ku duba rayuwar mu baki ɗaya, menene Allah bai mana ba? Babu shi. Menene Allah bai mana ba? Menene abin burgewa wajen saba ma Allah da ya halicce ka? Babu. Menene abin burgewa a wajen saba ma Allah da ya halicce ka? Duk abin da kake gadara da shi a duniya, Allah shi ya samar maka da wannan abin. Duk yadda kake son mahaifiyarka, Allah shi ya maka mahaifiyarka. Duk yadda kake son ɗanka, Allah ya maka wannan ɗan da kake son shi. Duk yadda kake son wani abu, Allah ya samar maka da wannan abin. Me ya burgewa a cikin saba mishi? Babu. To rashin zurfafa tunani a janibin Allah kan sa mutum ko ya yi laifi ya yi watsi da tuba zuwa ga Allah. A suratu Yunus Allah yake cewa, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi.
يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allahu akbar. Fadhalikumullahu rabbukumul haq.
ذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Allah ya ce, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce, wai wane ne yake azurta ku ta sama da ta ƙasa? Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi al'ummarka. Man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku daga sama, wa yake azurta ku daga ƙasa? Ma'ana, wa ke zubo muku da ruwa daga sama, wa ke fitar muku da abincin da kuke ci da ku da dabbobinku daga ƙasa, inji Allah. Allah ya ce ka tambaye su wa yake muku haka. Ku dubi yadda rayuwar mu take. Idan muka rasa ruwan sama, za mu ce mu tafi government house a je a mana ruwa ne? Za mu ce a tafi gidan sarki a mana ruwa ne? Sai sarki ya fito sai ya ce a sanar da jama'a ranan kaza a fita masallaci a je a roƙi Allah ya ba da ruwa. Gwamna sai ya fito ya ce a sanar da jama'a ranan kaza a fita masallaci a je a roƙi Allah ya ba da ruwa. Wannan Allah me abin burgewa don ka saba mishi? Me abin burgewa don ka saba mishi? Me abin burgewa wajen kana yin abin da bayi so? Allah ya ce kul ka tambaye su, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce ka tambaye su wa yake azurta ku sama da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absar. Allah ya ce wa yake da mallakan ji, wa yake da mallakan gani? Ma'ana wane ne jinku mallakarsa ne, wane ne ganinku mallakarsa ne, inji Allah. Ka san duk duniya babu shugaban ƙasa makaho, kuma duk duniya babu shugaban ƙasa kurma, kuma duk duniya babu gwamna makaho ko kurma. Wannan ni'ima da ya samu, ya samu ne ƙarƙashin wannan falala da Allah ya mishi na ji da kuma gani. Duk abin da kaga mutum ya taka ta wata ni'ima ko wani matsayi a rayuwar duniya, ya samu wannan matsayin ne bisa wata ni'ima da falala da Allah ya mishi. Allah ya ce to ka tambaye su mallakar ji da mallakar gani a hannun wa yake? A hannun wa yake jama'a? A hannun Allah yake.
Haka Allah ya ce, wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
والله من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akrajakum min butuni ummahatikum, Allah shine ya fidda ku daga cikin uwayenku, la ta'lamuna shay'an, Allah ya ce ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata, sai ya sanya muku ji, sai ya sanya muku gani, sai ya sanya muku hankali da kula, la'allakum tashkurun. Allah ya ce na yi muku haka ne domin ku yi mini godiya, in ji Allah. Jama'a mun fahimta? Yau idan da ƙungiyoyin hakkin ɗan adam da su ce dole ne makafi su ma su fito takarar gwamna, su fito takarar shugaban ƙasa, su fito takarar ciyamomi, kurame su ma su fito. Allah ya ce to amma dai in baka da hankali ai ba za a baka wannan daman ba. Hankalin a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Amman yamliku sam'a wal absar, Allah ya ce ka tambaye su wane ne yake da mallakan ji, wane ne yake da mallakan gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy, wane ne ke fitar da rayayye daga jikin matacce, ya fidda matacce daga jikin rayayye? Waɗansu malamai suka ce yukhrijul hayya min al mayyit ai yukhrijul mu'mina min al kafir. Allah shi ke fitar da mu'mini daga jikin kafiri, wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma shi ke fitar da kafiri daga jikin mu'mini. Waɗansu malamai suka ce yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah shi ke fitar da tsiro daga jikin bushasshiyar tsaba, wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma ya cire bushasshiyar tsaba daga jikin ɗanyar itaciya. Allah sai ya ce wa man yudabbirul amra, wa yake dabbar al'amuran bayi, wa ke gudanar da al'amuran bayi? Da shekaran ka 3 ko shekaran ka 4 ko ƙofar gida ka fita sai a ce aje a kula da kai don kar ka bata. Ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce. Allah ya ce wa yake juya waɗannan al'amurra daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi, daga sanyi zuwa zafi, daga zafi zuwa sanyi, daga lafiya zuwa rashin lafiya, daga rashin lafiya zuwa lafiya. Wa man yudabbiru al'amra, Allah ce fa sayquluna Allah. Allah ce duk wannan inda zaka tambaye su, Allah ce za su ce maka ni ne nake yi musu. Allah ya ce afala tattaqun, to me yasa ba za ku kiyaye dokokina ba, in ji Allah. Idan dai jinka da ganinka da dukkan gudanar rayuwarka Allah ke gudanar da ita, Allah ya ce afala tattaqun, to me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah ba? Allah sai ya ce fadhalikumullahu rabbukumul haq, wancananka ma'ana Ubangiji Allah da yake muku waɗannan abubuwa shine Ubangijinku na gaskiya. Allah ya ce fa ma za ba'dal haqqi illa dalal, kuma babu komai a bayan gaskiya in ba tabewa da bata ba. Ma'ana duk wanda ya sake Allah da shi yake ɗauke da rayuwarsa, shi yake gudanar da rayuwarsa, ya riƙe wani abu kuma bayan Allah, Allah ya ce ya taɓe. Sai ya ce fa anna tusrafun, to yaya ake juyar da tunaninku ga barin Allah da ya halice ku zuwa ga wani Allah? In uwa mun fahimta, duka Allah shi ya mana komi da komi, kuma shi ke gudanar mana da komi. To idan mutum yana tina Allah, yana tuna baiwa da falalar da Allah ya mishi, abin da Allah ya mishi ba zai iya biyan Allah ba, wallahi ba zai taɓa samun natsuwa in ya saɓi Allah ba, har sai ya ga ya tuba, ya warware wannan matsalar a tsakaninsa da Allah. Rashin ganin girman Allah, rashin sanin matsayin Allah shi ke sa mutane ko da sun yi laifi su ki tuba ma Allah, su ki komawa zuwa ga Allah. Amma idan ba butulci ba, Allah ya wuce ka yi laifi a ce ba za ka tuba ma Allah akan laifin da ka yi mishi ba. Jama'a mun fahimta? Waɗansu kuma abin da ke hana su tuba zuwa ga Allah shine rashin sanin matsayin uƙubar Allah, yadda Allah ke fatattaka ɗan adam inda ya sa sabon Allah gaba gare shi. Ibnul Qayyim yake cewa Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin ɗaiɗaituwar bawa da sabon Allah kamar yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙuna. Jama'a kun fahimta? Yadda Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙonewa, haka ya ƙulla alaƙa tsakanin saɓon Allah da ɗaiɗaituwar bawa. In dai za ka saɓi Allah, wallahi kamar kana raba goron gayyatan kar ka zauna lafiya ne a rayuwa. Wannan sunnar Allah ce bata taɓa canzawa ba. Ba a taɓa wadda ya saɓi Allah kuma bai koma zuwa ga Allah ya tuba ba, kuma Allah bai walakanta shi ba, ba a taɓa yin mutumin ba.
Ibn al-Qayyim ya ce Allah ya kulla alaka tsakanin ɗaiɗaituwar bawa, bawa ya walakanta ya tozarta da saɓon Allah, kamar yadda ya kulla alaka tsakanin fasawa da fashewa. In uwa mun fahimta? Ka je ka ɗauki ice ka bugi koyin ɗakinka, in ka ga bai fashe ba baka buge shi ba. To yadda aka kulla alaka tsakanin fasawa da fashewa, haka Allah ya kulla alakan saba ma Allah da ɗaiɗaituwarka. In dai saɓon Allah za ka yi, wallahi har abada ba ka zauna lafiya ba. Wannan sunnar Allah ne. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tawila. Haka bai taba canzuwa ba. In uwa mun fahimta? In dai za ka saba ma Allah, wallahi ba za ka zauna lafiya ba. In dai za ka saba ma Allah, wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Muna buga misali da abin da ya faru da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Abdullahi dan Abbas ya ce duk abin da ka gani ko ka ji labari a cikin halittun Allah, Allah ya samar da abin ne ta hanyar kun fa yakun. Ya ce amma banda abubuwa guda huɗu. Abu na farko, alƙalamin Allah wadda ya rubuta ƙaddara ila yawmil qiyama. Wannan alƙalami, Abdullahi dan Abbas ya ce Allah da hannunsa yayi alƙalaminsa. Sai Jannatul Firdaus, Allah da hannunsa yayi aljannarsa. Sai al'arshinsa, ya ce Allah da hannunsa yayi al'arshinsa. Sai Annabi Adamu, Annabi Adamu ma Allah da hannunsa yayi annabi Adamunsa. Duk abin da ba wannan ba, ya ce Allah ya samar da abin ne ta hanyar ya kasance, ya kasance. Da Allah ya halicci Annabi Adamu, sai ya ajiye Annabi Adamu a cikin gidan aljanna. Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna.
يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa qulna ya Adamu, sai muka ce ya Adamu, uskun anta wa zawjuka aljanna, da kai da matarka ku je ku zauna a cikin nishadi da kewa a cikin aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci a cikin daɗin rai, a cikin walwala, a cikin wadata, duk ta inda kuke so a cikin gidan aljanna. Wala taqraba hadhihi shajara, Allah ya ce amma da kai da matarka kar ku kusanci wannan bishiyan, fatakuna min zalimin, za ku zama daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. In uwa muna fahimta? Shedan yayi ta bibiyan Annabi Adam, yana mai waswasi iri-iri. Ƙarshe Annabi Adam da matarsa sai suka je suka ci wannan itaciya. Bayan sun ci itaciya, sun ci itaciya, Allah sai ya kirayi Annabi Adamu da matarsa. Wa nadahuma rabbuhuma.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allahu akbar. Bayan Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa sun ci itaciya, Allah ya ce wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kira su biyu, sai ya ce musu alam anhakuma an tilkuma shajara, ban hane ku ba daga waccar bishiyan, wa aqul lakuma, kuma nace muku inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaytan makiyinku ne mabayyani. Ba na gaya muku ba? Ba na ce kar ku ci ba? Me yasa kuka ci? Annabi Adam da matarsa ba su ce komai wa Allah ba. Ƙala rabbana, su biyun nan suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun cuci kanmu. Wa in lam taghfir lana, Allah har in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka mana rahama ka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin, Allah mu mun san mun yi asara, saboda su sun san Allah. Tambayan su yi, ba na hana, ba na ce kar ku ci ba, ba na hana ku ba?
Me yasa kuka ci? Ba wanda ya tofa wani abu a cikin su. Qala rabbana, kawai suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun cuci kanmu. Wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu kayi mana afuwa akan laifin da muka yi nan ba, lanakunanna minal kasirin, za mu zama daga cikin wanda za su tafka asara gaba gare ka Allah. Allah da kansa da kansa a Qur'ani ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, Annabi Adamu sai ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa, a lafuzan da zai yi amfani da su ya tuba ma Allah ma Allah ne ya laƙana ma Annabi Adamu. Ya roki Allah ya ce Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Fataba alaihi, Allah kuma ya karɓi tubansa ya yafe mishi. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah mai karɓan tuba ne mai jin kai ne. Jama'a ba ya wuce ba, Allah da kansa ya ce a Qur'ani ya yafe magana, amma wallahi sai da ya ce ma Annabi Adamu ya fita mishi daga aljannarsa. Allah baka yafe ba ne, ya ce na yafe. Abinda muka yin Allah baka yi haƙuri akai ba ne, ya ce na yi, amma dai ku fita mun daga aljanna na. In dai za ka saɓi Allah, na rantse da Allah kamar ka je ka auro matsala ne ka kawo cikin gidanka. Annabi Adamu a wannan rayuwa bayan ya fita daga cikin aljanna, Annabi Adamu da yake cikin aljanna da Allah ya ce mishi wa kula minha ragadan ragadan, kasan ko da Hausa ka ji ragadan kasan wani araha araha ne. Wa kula minha ragadan, wallahi Annabi Adamu sai da ya dawo sai yayi noma ya ci abinci. Nana Hawwa'u da take cikin gidan aljanna, duk abin da take buƙata ta yi a aljanna, wallahi sai da ta dawo sai ta yi murhu ta girka abin da za ta ci. Wata ran annabi Adam yana zaune, 'ya'yan da ya haifa a cikinsa suka yi rigima, ɗaya ya kashe ɗaya. Ba an zo duniya ba, wannan duk ta'asirin wancan barin aljanna ne. Jama'a in dai laifi ne, in dai laifi za ka yi laifi, in dai za ka yi laifi ka sha, wallahi ka yi saurin tuba ma Allah. Amma na rantse da Allah, in dai za ka yi jinkirin tuba ba za ka koma zuwa ga Allah ba, wallahi matsala ba ka ga komai ba, kuma ba za ka taɓa samun zaman lafiya a rayuwa ba. Jama'a muna fahimta? Annabi Yunus alaihi salatu wassalam shi ma ya shiga matsala. Ka san galibin abin da mutanenmu suke ɗaukan laifi ne, abin da suke ɗauka shine laifi, shine mutum ya je ya afka ma abin da Allah ya hana, kamar ya je ya sha giya, kamar ya je ya yi caca, kamar ya je ya yi zina, kamar ya je ya yi sata. Galibi idan Allah ya yi doka ya hana wani abu, to mutane suna ɗaukan cewa taka dokan shine kaɗai laifi. A wajen Allah kuma abu biyu ke zama laifi, ko dai ya hana ka je ka yi, ko ya ce ka yi ka ƙi. To galibi mutane ba su ɗauka in Allah ya ce ka yi abu ka ƙi kamar ka yi laifi ba ne. Shi yasa kake ganin mutum zaka gan shi dattijo shekaransa 40 bai iya karatun Qur'ani ba kuma bai dame shi ba, tunda shi dai bai zuwa sinima bai ɗauka laifi ba ne ma Allah haka. Jama'a mun fahimta? Yadda Allah zai ce ka bari ka ƙi bari, haka kuma in ya maka umarni ka yi in baka yi ba nan ma ka saba ma Allah. To galibin mutanenmu suna ƙirga saɓon Allah ne kan wadda aka hana shi wani abu ya yi, amma abin da aka umurce ka in ka ƙi ba safai kowa ke lissafa shi a cikin sabon Allah ba. Jama'a kun fahimta? Annabi Adam alaihi salatu wasalam nan itaciya aka ce kar ya ci, ya ci itaciyar. To shi kuma annabi Yunus aiki aka bashi, ba a ce ya dakatar ba, ya dakatar. Shi ba laifin ya aikata ba, wani umurni aka bashi ya yi da'awa, sai ya dakatar da da'awar. Allah sai ce an yi laifi. Jama'a muna fahimta? Wa'azi annabi Yunus ya je yake yi, Allah ya aike shi. Annabi Yunus manzon Allah ne. Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin, lalle annabi Yunus yana daga cikin manzannin Allah. To Allah ya aiki annabi Yunus ya je ya ma mutanensa wa'azi, sai ya gamu da irin kangararrun mutanen nan. Wannan kuma dama sunnar al'ummomi ne game da annabawansu. Annabi Yunus yana da'awa ana mishi atule, yana da'awa ana mishi ihu, yana karanta zuwa ana mishi walakanci. Annabi Yunus sai ya ji haushin abin da ake yi, sai ya fasa da'awar, sai ya tafi abunsa. Wannan tafiyar da ya yi, Allah bai ce mishi ya tafi ba, ya tafi. Allah sai ce ya yi laifi. Amma a Ƙur'ani Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban.
وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa Zannun, haka nan Annabi Yunus alaihi salatu wasalam shine Zannun. Idh dhahaba mughadiban, Allah ya ce yayin da ya tafi ya bar al'ummarsa, ya bar da'awa a cikin fushi, ransa ya ɓaci, ya kama hanya ya tafi. Allah ya ce fa zanna allan na ƙadira alaihi, Annabi Yunus sai ya yi zaton ba za mu yi mishi komai ba don ya tafi. Allah ya ce sai ga Annabi Yunus a cikin matsala. Fanada fi zulumat, sai gashi yana kira a cikin dufai na cikin kifi, Allah ilaha illa anta, yana Allah babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tsarki ya tabbata gare ka Allah, na zam daga cikin waɗanda suka zalunci kaina. Jama'a kun fahimta? Shi Allah idan ya ja layi ya ce kar a tsallake, in dai za ka tsallake to kana tsallakewan inda za ka dirka a cikin matsala za ka fada. Annabi Yunus ya ɗauka babu komai. Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين.
Na'am. Na'am.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Allah ya ce id abaka ilal fulkil mashun, ay id haraba ilal fulkil mashun. Allah ya ce lokacin da ya gudu ya fita daga cikin mutanensa, sai ya je ya shiga cikin wani jirgin ruwa da aka mata lodi. Kun san Allah in ya tashi ta lalawa mutum. Lokacin da Annabi Yunus ya shiga, ba a ma tsaya jiran fasinja ba, yana zuwa dama shine ciko, kawai sai ya shiga. Haka Allah yake ma mutane. Sai Allah ya ce fasahama.
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama fakana min almudadin, ay faqara'a, mutanen jirgin sai suka yi kuri'a, Annabi Yunus sai ya shiga cikin kuri'a. Fakana min almudhadin, Annabi Yunus sai ya fada cikin wadda kuri'a ta fada kansa. Abdullahi dan Abbas ya ce ana tafiya a cikin jirgi, sai da aka raba jirgi, sai da ya raba ruwa tsakiya, sai direban jirgi sai ya hararo akwai matsala. Sai ya juyo ya ce wa mutanen fasinjojinsa, ya ce musu jirginmu ya samu matsala, lodi ya mishi yawa, daga nan zuwa wani kankanin lokaci jirgin nan zai iya nitsewa a cikin ruwa, ko dai a rage fasinja ko kuma mu jira abin da zai kasance da mu. To sai aka daidaita a cikin jirgi, irtikabu a kafu darraini, ya kamata dai a rage wani fasinja, ai ya fi a ce a bar al'umma duka su mutu. Sai aka ce to ba daidai ba ne a nuna wani a ce mishi shi ya fada cikin ruwa, amma a yi kuri'a. To sai aka yi kuri'a, kuri'a sai ta fada kan Annabi Yunus. Direban jirgi sai ce a saki, ka san dama yan ganka dan Ustaz nan ana ma dan wannan karan, ce tunda dai mai wa'azi ne a saki. Aka saki. Kuri'a ta biyu tana fadawa kan Annabi Yunus. Abdullahi dan Abbas ya ce sai Annabi Yunus ya gane ba maganan kuri'a ba ne, wata rigima ce tsakaninsa da Allah. Ya ce yana ganin kuri'a ta farko ta fada kansa, an sake ta biyu ta dawo kansa, kawai sai ya gane ya taba Allah ne. Sai ce musu kawai dai fada. Annabi Yunus ya fada. Faltaqama hulhutu,
فالتقمه الحوت وهو
yana fadawa sai kifi ta lankwame shi, sai ta yi nutso da shi cikin ruwa. Allah ya ce
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
na'am. Falaula annahu kana minal musabbihin, Allah ya ce ba dun Annabi Yunus ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, masu tuba ba, masu komawa zuwa ga Allah ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, to da yayi ta zama a cikin kifin. Allah ya ce har ran da za a tada bayi ranar alkiyama. Allah ya ce da wannan tafiyar da ya rabu da 'ya'yansa, da ya rabu da su kenan har abada, in ji Allah. Da ya rabu da iyalansa, da ya rabu da su kenan. Allah ya ce har tashin kiyama. Allah ya ce amma tuba da ya dawo, Allah ya ce abin da ya gyara al'amarin kenan. Yan uwa muna fahimta? Tuba wallahi babu wadda zai ƙaurace ma komawa zuwa ga Allah da tuba zuwa ga Allah da neman gafaran Allah sai wadda taɓewa ta tabbata a kan shi. Kar ka dinga ganin kamar kai mutumin kirki ne, kamar kana riƙe da addininka, ka ɗauka maganar tuba ta shafi waɗanda ba mutanen kirki ba ne. Babu wani mutum da zai samu tsira a ranar alkiyama wallahi matuƙar bai riƙe tuba zuwa ga Allah ba. Hadisi ne al-Imam Tirmidhi ya fidda shi, Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin. Annabi yake cewa kullu.
Ibni adam katta, duk ɗan adam yana ba daidai ba, wa khairul katta'in at-tawwabun. Amma mafi alkhairi daga cikin waɗanda suke laifi su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah. Annabi ya ce kowa yana laifi, ka san laifin kan ko baka san laifin ka ba, kana laifi, kana laifi, kana yin laifi. Hanyar da kuma zaka samu tsira shine tubanka zuwa ga Allah. Jama'a, mu dage mu tsaya zuwa ga Allah da tuba. Babu wani makami da mutum zai yi nasara akan wannan rayuwar mafi ta'asiri wajen rabautuwarsa wallahi kamar tubansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun tuba ma Allah, Allah zai karɓi tuban mu. Allah ya yi alkawari makansa da kansa, duk wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi, Allah ya yi alkawarin zai karɓi tuban shi. A suratu Taha ya ce wa inni lagafarun lagafarun.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagafarun, Allah ya ce ni ba mai yawan gafarawa ne, ni mai yawan gafartawa ne, liman taba, ga wadda ya tuba, wa amana wa amila salihan, yayi imani ya aikata aikin kware, thumma hatada, sannan ya ɗauki hanyar shirya. Allah ya ce ni mai yawan tuba ne. Shi yasa daga cikin sunayensa akwai algafuru, akwai algafaru. Kar ka yi jinkiri na tuba zuwa ga Allah, kar kuma ka dinga rena laifuffukan da kai ko laifuffukan da kake aikatawa. Kar ka rena laifi, kar ka rena laifi, matuƙar ma Allah ka sabawa, kar ka rena wannan laifi. Ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Sanadiyar tuba mutum kan samu tsarkakar zuciya. In mutum kuma ya tuba, duk girman laifin Allah zai yafe shi, duk girman laifin Allah zai yafe shi. Abdullahi dan Umar yake cewa ni fa sha'anin tuba yana ban tsoro. Yace duk wata barazana da mutum zai fuskanta daga Allah a duniya ko a lahira, ya ce ƙofar da Allah ya buɗe mutum ya gudu kar abin ya same shi ya fi ƙofar da ya buɗe na abin ya same shi. Jama'a kun fahimta? Duk wata azaba a duniya ko a lahira da Allah ya alkawarta ma ɗan adam, to ƙofar da Allah ya buɗe ka gudu kar ta same ka, Abdullahi dan Umar ya ce girmanta ya fi ƙofar da aka buɗe ma azabar ta same ka. Ya ce babu wadda zai tsaya azabar ta same shi sai wadda bai san kimar rayuwarsa ba, shine wadda yake jinkirta tuba. Duk ƙofofin da Allah ya buɗe wa bayi, babu ƙofa mafi girma da girmanta ya kai girma kamar ƙofar da mutum zai tuba. Jama'a kun fahimta? Idan 'yan sanda sun zo za su kama ka a gida, su tsare gidan duka suke yi saboda kar ka fita ta wani gu. To idan Allah kuma ya aiko da azaba, ƙofar da za a buɗe ka gudun tafi ƙofar da azaban za ta shigo gidanka, sai dai in ka tsaya kawai. Babu wani laifi duk girman laifin da zai iya cin maka in ka gudu, guduwan shine tuba ma Allah. Abdullahi dan Umar ya ce nakan ƙara ganin girman Allah, nakan ƙara ganin tausayin da Allah ke da shi akan bayi. Ya ce kawai in na dubi ƙofar tuba da Allah ya buɗe, idan na kalli laifuffukan da mutane suke yi, na kalli kowane laifi sai da aka buɗe mishi ƙofa da mai laifin zai iya sulalewa ya gudu, kuma tasha tasha har ranar kiyama babu magana a kanta. Ya ce wallahi nakan ga tausayin Allah a bayyane a wannan ƙofa. Jama'a kun fahimta? Ya ce duk girman laifi, duk girman laifi, idan ka kalli ƙofar da Allah ya buɗe wa masu laifin na su gudu kar azabar Allah ta cin musu, ya ce za ka fahimci tausayin Allah a kan bayi. Waɗansu mutane ne Allah ya ba da labarinsu a suratu Ali Imran. Musulmai ne, mu'minai ne, akan maslaharsu ta rayuwar duniya sai suka yi ridda, suka bar musulunci. Bayan sun bar musuluncin suka je suka faɗi maganganu na cin mutunci da walakanci akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sannan aka haɗa kai da su aka cuci addinin musulunci. Kun ga laifin da suka yi? Wata rana suna zaune, da yake dama maslaharsu ta sa suka riddan, Sun fahimci addinin musulunci addinin Allah ne, sun fahimci Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sun fahimci addinin nan da shi kadai za a tsira a ranar alkiyama. To yanzu saboda bukatar su ta duniya sai suka ce sun yi tawaye wa annabin, ba za su bi shi ba. Suka faɗi miyagun maganganu a kansa, aka je aka haɗa kai da su aka cutar da addini. Wata rana sai suka zauna suka yi shawara tsakaninsu, suka ce fa wannan rayuwa da muke ciki, idan fa ta Allah ta cin mana za ta ɓaci mana a ranar alkiyama, amma mu je mu ƙwanƙwasa ƙofar tuba ko da mu samu. Wani daga cikinsu ya ce fa tuban nan fa ba za ta yi ba. Wani ya ce mu je dai mu gwada. Sai suka gagara zuwa su samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansu, sai suka aiko 'yan uwansu. Abinda suka yi nan ya dame su, amma suna tunani su dawo su yi addini tsakaninsu da Allah. Amma laifin da suka yi nan ba su sani ba Allah zai karɓi tubansu ko ba zai karɓi tubansu ba. Allah sai ya aiko mala'ika Jibril ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Allahu akbar. Khalidina fiha.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Illa alladhina tabu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allahu Allah sai ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu. Na farko Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman, Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da kafaru ba'da imanihim, sun kafirce bayan sun yi imani da Allah. Imanin su Allah ya tabbatar imani ne, don ya ce kafaru ba'da imanihim. Kun ga Allah ya fushi a ayan ko? Kaifa yahdillahu qauman, Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da kafaru ba'da imanihim, suka kafirce bayan sun yi imani da Allah, wa shahidu annar rasula haqqun, sun shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah ya ce ta yaya Allah zai shirye waɗannan mutane? Jama'a kuna fahimta? Wa shahidu anna rasul haq, domin su munafukai in suka zo suka ce nashhadu innaka la rasulullah, Allah yakan ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To a wannan ayan Allah ne ya tabbatar shahidu anna rasul haqqun, sun yarda manzon Allah gaskiya ne. Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da kafaru ba'da imanihim, suka kafirce bayan imaninsu, wa shahidu annar rasula haqqun, sun shaida manzan Allah gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji bayyanannu sun zo musu, sun tabbatar musu da addinin musulunci addinin Allah ne. Allah ya ce ta yaya mutanen da bayan sun gane wannan karatu suka ridda suka cutar da musulunci, Allah ya ce ta yaya kuma Allah zai sake alaka da su? Wallahu la yahdi al zalimin. Allah ya ce Allah baya shiryar da azzalumai. Ulaika jaza'uhum, Allah ya ce kaga waɗannan mutane sakamakon su anna alaihim la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata akan su, wal mala'ikati, tsinuwar mala'iku ta tabbata akan su, wan nasi ajma'in, tsine tsinan da mutane suke yi ya tabbata akan su, khalidina fiha, kuma da su tabbata a cikin tsinuwar Allah, la yukaffafu anhumul azab, ba za a musu saukin azaba ba ranar alkiyama, wala hum yunzarun. Allah ya ce ba za mu sassauta musu ba. Kun ga Allah ya yi fushi. Washe gari Abdullahi dan Abbas ya ce sai Allah ya saukar da cewa illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, sai dai kawai yayi haƙuri ya yafi. Abdullahi dan Umar ya ce wannan ayan tsoro take ba. Idan mutum zai ridda ya yaƙi musulunci, ya yaƙi manzan Allah, ya zo ya kwankwasa ƙofar tuba a buɗe, ya ce me yasa masu laifuka ba ku koma zuwa ga Allah ba? Allah sai ya saukar illal ladina tabu min ba'd zalika, sai dai waɗanda suka tuba bayan wancan katobaran, wa aslahu, suka gyara. Allah ya ce to waɗannan kam suna da rabo a ranar alkiyama. Ina jama'a mun ji, kar ka jinkirta tuba har a zo a cin maka. Kar ka jinkirta tuba har a zo a cin maka. Babu wani laifi duk girman laifin, babu wani laifi duk girman laifin Ko boka ne ya tuba, Allah zai yafe mishi. Saboda ka tuba wata gagarumar ƙofa ce ta rahama da jin kai da Allah ya buɗe wa bayi. Jama'a, mu yi dandaso kowa ya fita, mu yi dandaso kowa ya fita, mu yi dandaso kowa ya fita. Rayuwa ba ta da aminci, baka san lokacin da za a ritsa da kai ba, baka san yaushe za a ritsa da kai ba. Ya ce in dai waɗannan mutane Allah ya toge, ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allah gafurur rahim. Sai dai waɗanda suka tuba suka gyara ayyukansu, Allah mai gafara ne mai jin kuma an yafe musu sun dawo. Ya ce to me za ka yi wa Allah bai yafe maka ba? Babu laifin malam, babu laifin da za ka yi a duniya, kana raye a duniya ka tuba ma Allah, Allah bai yafe maka ba. Yan uwa, muna fahimta? A cikin Suratul Nisa'i Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu.
يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله غفورا رحيما.
Yajidillaha ghafurar rahima. Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar watsi da dokokin Allah, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi gafaran Allah, Allah ya ce yajidillaha gafurar rahima, zai gamu da Allah ya yafi komai da komai a ranar alkiyama. A Suratu Ali Imran Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا
Allahu akbar. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah.
يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ulaika jazaohum.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم
Allahu akbar. Allahu akbar.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda in suka aikata wata alfasha, ku ji Allah sai kira alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu, suka yi watsi da dokokin Allah, zakarullah, Allah ya ce sai su tuna Allah. In yayi ba daidai ba, sai ya tuna wanda yake zubar da ruwan sama, ya tuna wadda ransa yake hannunsa. Wallazina idza fa'alu fahishatan, Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda in suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kayukansu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu, wa man yakfiru dhunuba illa Allah, don sun san ba mai gafarta zunubi in ba Allah ba. Tuba, in zaka tuba ma Allah, za a ce sai majalisar jiha ta zauna kafin a yafe maka? Wa man yakfiru dhunuba illa Allah, wa yake yafe laifi in ba Allah ba? Sun san Allah shi kadai ke yafewa. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce ba su dogewa akan wannan mummunan aikin bayan sun gane Allah ba su. Allah sai ya ce ula'ika jaza'uhum magfiratun min rabbihim wa jannatun. Allah ya ce to waɗannan mutane sakamakon su shine wata irin gafara daga ubangijinsu da kuma aljanna. Aljanna, jama'a kuna ji, sun yi fa alfasha ne, sun fa yi watsi ne da dokokin Allah. Da suka tina Allah suka nemi gafaran zunubansu, ba su doge akan aikin ba. Allah sai ya ce ula'ika, irin waɗannan mutanen, jaza'uhum, sakamakonsu, magfiratun min rabbihim, shine wata irin gagarumar gafara daga ubangijinsu, wa jannatun, da aljanna. Aljanna, aljanna ma ba ɗaya ba, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramai ke gudana a ƙasan aljannan, khalidina fiha, da su tabbata a cikin gidan aljannan har abada. Allah ce wa ni'ima ajrul amilin, madalla da sakamakon masu aikin kirki. Tuba aiki ne na mutanen kirki, aiki ne na bayin Allah waɗanda suke nema su samu tsira a ranar alkiyama. In uwa muna fahimta, duk abin da muka aikata in muka tuba Allah zai yafe mu. Kar ka yi wasa da maganan tuba zuwa ga Allah, tuba zuwa ga Allah. Imamun Nawawi ya ce yana ɗauke da waɗansu manya-manyan garaɓasosi guda biyu, wani bonanza. Abu na farko, daga ran da mutum ke saba ma Allah, Sai ya tuna Allah, ya tuna tsayuwan shi a gaban Allah, sai ce ya bar wannan laifin. Sabuwar soyayya za ta kullu tsakaninsa da Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yace sabuwar soyayya da ƙauna za ta sake kulluwa tsakaninsa da mahaliccinsa. Allah zai so shi, Allah zai ƙaunace shi. Abu na biyu, ya ce idan mutum ya tuba ma Allah, shi saɓon Allah da ya yi ya tuban, to idan mutum ya tuba ba wai ana share shi kawai ya tafi ba ne, a'a, shi mummunan aikin ana rikidar da shi ne ya koma kyakkyawan aiki. Me laifin tuba ma Allah? Idan mutum ya aikata laifi ya zo ya tuba ma Allah, laifin da ya aikatan za a canza shi ne daga laifi ya koma da'a ma Allah, in ji manzan Allah. Allah da ya zo yana siffanta ibadur Rahman a cikin Alkur'ani, ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allahu akbar. Allah ya ce ibadur Rahman wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, su ne wadda ba su shirka da Allah, ba su hada Allah da wani Allah. Mutumin da yake so ya gamu da Allah lami lafiya baya shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta a kashe ta ba tare da haƙƙi ba. Allah ce ba su kisan kai. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama, Allah ya ce duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyukan zai gamu da bala'i. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a rubabbanya mishi azaba ranar alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, sannan zai tabbata a cikin wannan kaskancin yana walakanci, inji Allah. Allah sai ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani da Allah, wa amila amalan salihan, ya zo ya ci gaba da aiki mai kyau, fa ula'ika, Allah ce to irin waɗannan wadda suka tuban, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, Allah kan rikidar da miyagun ayyukan ne su koma kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kamar a ce dan wiwi ne, duk kullin wiwi ɗaya da ya kulla ya sha, idan ya tuba ga Allah karɓaɓɓiyar tuba, ingantacciyar tuba, duk molin wiwinsa ɗaya sai a mayar mishi kamar tasbihi ko azumin nafila ne. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah na baddala wannan mummunan aikin ya koma kyakkyawan aiki. Wa kana Allahu gafurar rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai. Me laifin tuba jama'a? Laifin da kai in an yafe maka laifin bayan ya wuce, sannan za a maye maka gurbin wannan laifin da sadakan wani kyakkyawan aiki a madadinsa. To me laifin tuba? Matukar mutum yana neman tsira a gaba ga Allah ranar alkiyama. Yan uwa, mu gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mu gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tuba, annabi yake cewa a cikin hadisi, tuba wadda ke tuba daga laifi kamar wadda baya ma laifi. Wadda ya tuba daga laifin da ya yi, annabi ya ce tamkar bai yi ba ne, domin ko a filin alkiyama ba za a ta da laifin da ka tuba daga barin wannan laifin. Laifin da ka tuba ma Allah a kan shi ranar alkiyama, daga cikin abin da za a bijiro a maka hisabi, ba za a ta da maganan ka ma taɓa shan wiwi ba, matuƙar ka tuba ma Allah akan shan wannan wiwi da kai. Rayuwar tana da aminci ne? Idan dai annabinmu, manzonmu sallallahu alaihi wasallam yana tuba zuwa ga Allah sau 100 a kowace ini, bayin Allah, wajibi ne a kanmu, kamar yadda muka karanta a baya, Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayanku, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah. Allah ya ce in kun yi haka za ku rabauta a ranar alkiyama. Kar ka zauna ka ɓata lokacin har mutuwa ta cin maka. Duk.
Duk wanda ya san wani abu da yake yi ba daidai ba ne, ya jinkirta tuba har mutuwa ta zo mishi, to yakan yi yunkurin a lokacin da za a cire ransa a ba shi dama ya tuba, amma Allah ba zai ba shi wannan damar ba. A hadisin Muslim annabi ya ce inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi, Allah na karɓan tuban bawa ne malam yughargir. Annabi ya ce matuƙar bai shiga gargara ba, matuƙar bai shiga gargara ba za a karɓi tubarsa. Dama aka baka ka tuba, annabi ya ce amma fa kafin ka fada gargara. To gargaran ka san lokacin da za ta zo maka? In za a zo karɓar ranka za a maka flashin ne a wayanka? Ba za a maka. Annabi ya ce ƙofar tuba tana nan a buɗe ma kowa. Annabi ya ce har sai mutum ya shiga gargara ake rufe mishi ƙofar tuba. Idan kuma ba gargara ya shiga ba, annabi ya ce hatta tatlu ash-shamsu min magribiha, kofan tana nan a buɗe sai ran da rana ta fito ta mafaɗanta a rufe kofan tuba. Tana nan koyaushe kake shirye, Allah na shirye karɓi tubanka. Duk lokacin da ka tuba ma Allah, Allah na shirye da ya karɓi tubanka. Jama'a mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Kar ka dinga rena laifin da kake, kar ka dinga rena laifin da kake. Mai shan wiwi ya daina, ya duba mahaliccinsa, ya duba makomarsa. Duk daren daɗewa, duk daren daɗewa za ka bar rayuwar duniya. Duk daren daɗewa, duk daren daɗewa akwai ran da za ka bar duniya. Duk daren daɗewa akwai ran da za ka bar duniya. Yadda muke karatun nan, wata rana daren ka na farko a kabarin ka kenan. Wata rana daren ka na farko a kwance a cikin kabarin ka kenan. Mazinata su daina, su tuba ma Allah. Idan kun tuba ma Allah, Allah zai yafe. In kun tuba ma Allah, Allah zai yafe. Laifin ku zai zama tamkar ba ku yi shi ba. Waɗanda suke sata su daina, su tuba ma Allah. In sun tuba ma Allah, Allah zai yafe. Su mai da hakkin bayin Allah zuwa ga masu hakki, ko kuma su nemi su yafe musu. Maganar za ta wuce a ranar alkiyama. Kar ka bari ka je da wani kaya a kanka da za a bi ka bashinsa a ranar alkiyama, ko kuma ka je ka gamu da Allah ba tare da tuba ba. Waɗanda suke shiga su nema su daina, su tuba ma Allah. Rayuwarsu amana ce Allah ya danka a hannunsu. Dukkanmu mun yi yarjejeniya da Allah, za mu bi Allah tsakaninmu da Allah. Babu wani daga cikinmu face sai da ya yi alkawari da Allah zai bauta ma Allah tsakaninsa da Allah. Mu yi ƙoƙari mu cika wannan alkawarin. Rayuwar duniya duk daren daɗewa akwai ran da mu yi bankwana da ita. Hanya mafi sauƙi da bawa zai samu tsira shine tuba zuwa ga Allah. Tuba zuwa ga Allah. Mu koma mu tuba ma Allah akan abin da muke yi. Abin da za mu fuskanta a gaba gare mu, mu kyautata shi, mu gyara shi. Babu wani laifi da kake yi ko wani laifi da kai duk girmansa da in ka tuba ma Allah, Allah ba zai yafi ba. Amma a gyara bayin Allah, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su dogewa akan mummunan aiki bayan sun sani. Kar ka bari mutuwa ta cin maka. Babu wani mutum guda ɗaya da za a zo karɓar ransa face lokacin da ya shiga magagin mutuwa sai ya roƙi a bashi dama, in aikin alkhairi ne ya yi, in mummunan aiki ne ya tuba, kuma ba za a bashi ba. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce walaysati taubatu walaysati taubatu
وليست للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce walaysati taubatu, Allah ya ce ba ma tuba bace, ba ma tuba bace. Lillazina ya'maluna sayyi'at, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka sun ƙi su daina, hatta idza hadara ahadakumul mautu, sai mutuwa ta halarto ma ɗaya, ƙara sai ce inni tubtul ana, na tuba yanzu. Wannan tuban Allah ya ce ba ma tuba bace, ba ma tuba bace. Ka tuba tun kana da daman ka tuba, ka tuba tun kana da daman ka tuba. Mutane nawa muka sani sun wayi gari a cikin iyalansu, sun karya a cikin iyalansu, sun shiga mota za su tafi Kano su je su yi sari su dawo, aka je aka ɗauko gawansu, kuɗin da yake jikinsu aka cire aka sa a gado, aka musu wanka aka bisne su.
Lokacin da ya ban kwana da iyalansa, bai san dawo da shi za a yi, zai gamu da hatsari a hanya. Mutum ya tuba ma Allah. Damar da aka baka na tuba ita ce ƙofa mafi girma. Jama'a, mu tuba zuwa ga Allah. Kowa ya san abin da yake yi a cikin rayuwarsa. Akwai wadda zai bugi ƙirji ya ce shi baya laifi ne? Khairul khatta'in at-tawwabun. Mafi alkhairin masu laifi, Annabi ya ce wadda suke tuba ma. Ka duba laifin, ka tuna jin daɗin laifin, ka tuna baƙin cikin da zai haifar maka a ranar alkiyama. Ibn al-Qayyim ya ce Allah wadarai da jin daɗin da za ka yi a rayuwar duniya wadda zai haifar maka da baƙin ciki bayan ka mutu. Jin daɗin da za ka yi a rayuwar duniya wadda zai haifar maka da baƙin ciki bayan ka mutu. Bayin Allah, mu gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu mai da al'amuranmu zuwa ga Allah. Malaman musulunci sun saka waɗansu sharuɗa ga tuba da Allah ke karɓa, kuma ya yafiya akan duk abin da mutum ya aikata. Abu na farko suka ce wajibi ne duk wanda yake so ya tuba Allah ya karɓi tubarsa, ya samu aminci daga wannan laifin a ranar alkiyama, shine ya tubu daga laifin lokacin da ya tashi tuba ma Allah. Shine al-iqla'u an dhanbi, tubuwa daga laifin, tubuwa daga laifin. Duk yadda kake ganin abin da kake yin yana maka daɗi, zai zama maka kunci da nadama bayan ka mutu. Abu na farko, barin laifin, tubuwa daga laifin. Abu na biyu suka ce annadamu ala fi'ilihi, ai fi'ilin zambi, nadama akan aikata shi. Ka tuna lokacin da ya bata maka, ka duba yadda zuwa sinima ya bata lokacin mutane, ka duba yadda zuwa filin ƙwallo ya bata lokacin mutane. Abinda ya kamata a ce ka samu da ƙuruciyarka, wata hidima da bata da amfani a duniya ko a lahira ta ɗauke maka hankali. Ka yi nadama, ka duba irin asarar da ka yi a rayuwa. Yau sa'o'inka nawa ne mahaddata Alkur'ani a anguwanku? Ƙannanka mahaddata Alkur'ani nawa ne a anguwanku? Da mutuncinka da mutuncinsu ɗaya ne, da mutuncinka da mutuncinsu ɗaya ne amma anguwan? Abu na biyu suka ce ka yi nadama akan wannan mummunan aiki da kai, yadda ya cutar da kai, yadda ya ɓata maka lokaci, yadda ya zama da kai ba kowa ba a cikin al'ummarka. Abu na uku suka ce al'azam ala Allah ta'uda ila dhanbi marratan ukhra. Sannan ka himmatu, ka kudurce a ranka har ka mutu ba za ka sake koma zuwa wannan. Yadda ƙwallo ya bata maka lokaci a rayuwa, me za ka sake zuwa ya kuma kallon ƙwallo? Kannanka sun haddace Alkur'ani, yan mata kannanka a gida wa'yansu suna da izu 30 na Alkur'ani, wa'yansu 40, kai kana coaching a filin ƙwallo. Me ka kulla ma rayuwarka? Suka ce waɗannan sharuɗa guda uku su ne sharuɗan da Allah ke karɓan tuban bawa. Abu na farko, tubuwa daga laifin da kake yi. Abu na biyu, ka yi nadama akan waɗannan miyagun ayyuka da kai a baya. Abu na uku, ka ƙudurce maranka har ka mutu ba za ka sake alaƙa da wannan mummunan aikin ba, tunda ya cutar maka da rayuwarka. Sharaɗi na huɗu suka ce idan wani hakki ne tsakaninka da bayin Allah na mutuncinsa ko dukiyarsa, ka yi ƙoƙari ka je ku warware wannan maganan kafin ka kwanta dama. Eh, kafin ka kwanta dama. Kar ka yadda wani yana da hakki a kanka, in ji Annabi, na mutunci ko jini ko dukiya. Annabi ya ce ku warware kafin ka kwanta dama, amma da ka biya shi, za ka biya shi ranar alkiyama. Annabi ya ce in ka taɓa ganin rago ya tunkuɗi tinkiya, Annabi ya ce a gaban ka za a rama mata ranar alkiyama, bare ɗan uwanka mutum. Daga cikin shawarwarin da malamai suka bayar akan tuba, Ana kuma buƙata lokacin da mutum ya tuba ma kowane irin laifi, to ya fita daga cikin wannan tawagar laifin, ya canza tsari daga tsarin laifin zuwa tsarin kyautatawa. Jama'a mun fahimta? Idan abokai ne dama kuke tafiya da su akan wannan tsarin, to ka canza abokanka, ka nemi wani majalisi na karatun addini. Ana sallar magariba, ka yi tunani yanzu a garin nan a ina ne yanzu ake darasi na addini. Daga ran da ka ji, ka'ida ce, daga ran da ka ji a anguwanku ana zolenka ya Ustaz, ya Ustaz, to ka zama Ustaz kenan. Daga ran da ka ji ana zolayenka ya Ustaz, ya Ustaz, to ka zama Ustaz insha Allah. Saboda ka dama tare kuke zuwa sinima, ka daina. Tare kuke zuwa filin ƙwallo da yamma, ka daina. Duk irin waɗannan miyagun ayyuka na bin 'yan mata da sauransu, ka daina. Kana zuwa wuce zaka suna Ustaz, Ustaz, sai ka ce musu ya Allah ya saka muku da alkhairi, ka wuce. Duk wanda yake so ya samu kyautatuwa, to da ikon Allah sai ya zo ya ɗauki karatu a gaban ka. Hanya ɗaya ce ta gaskiya, ba alhaƙu wahid la yatajazza. Gaskiyar ɗaya ce. Yadda aka ce kai ma sai ka bar wannan hanyar ka zo ka bi gaskiyar, shi ma gaskiyar sai ya dawo kan wannan hanyar, sai ya dawo kan wannan hanyar. Babu wata yanke da zai bi shi ya sha gabanka. Wannan hanyar dai ita ce hanya guda ɗaya. Saboda haka suna ba da shawara, duk mutumin da ya ce zai tuba daga laifi, to ya yi ƙoƙari ya rabu da ma'abuta laifi, domin galibin abin da ke mai da mutane ruwa kan mummunan aiki shine bayan sun tuban suna ci gaba da alaƙa da waɗannan mutanen banza ɗin. To wannan ke haifar musu da wataran aje-aje sai su dawo kai. Amma daga lokacin da ka bar laifin, to kuma ka fita harkan wannan gefen da ake aikata laifin, ka koma gefen mutanen kirki bayin Allah, to za ka ga al'amuranka suna samun canzuwa. Bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah. Mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah. Tuba ƙofa ce mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe mana domin duk mu fice mu guje ma'azabar kiyama. Duk wadda zai tuba zai tsira. Duk wadda zai tuba zai tsira. Duk wadda zai tuba zai tsira. Amma wadda bai rungumi tuba ba, ko kuma yana ganin laifuffukansa ba su kai ya tuba ba, ko kuma ya ɗauka tuba ba na kowa da kowa ba ne sai wane da wane, to zai sha mamaki bayan ya mutu. Domin Annabi ya ce ƙananan laifuffukan da yake gani, in ma ƙananan laifuffukan ne, za su yi taron dangi su halakar da shi a ranar alkiyama. Muna roƙon Allah ya ba mu dama na tabbatuwa akan kafafunmu da kuma ikon tuba zuwa gare shi. Muna roƙon Allah ya yafe mu daga laifuffukanmu. Allah ya mana rahama ya gafarta mana. Za mu dakata a nan sai wani karo in Allah ya sake kaddaran haɗuwar mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sannan akwai tambayoyi guda biyu da aka rubuto kamar haka. Na ɗaya, malam, wanda mai tambaya na tambaya, wai shin malam, za ka iya yin sallama wa mutanen da ka same su suna sabon Allah ko kuwa laifi a wannan lokacin da suke wannan sabo din ko laifin?
Na'am. Yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi ya mishi sallama. Ita sallama hakki ne na musulmi akan musulmi, ko da wani irin mutum ne, in dai musulmi ne. Jama'a mun fahimta? To amma sai dai sharaɗin da aka saka game da ma irin waɗannan musulmin sallama, marru kirama ne. Mun gane ko? Za ka wuce ne, mutum ne a filin ƙwallo, ka zo za ka wuce, ina malam, insha alaikum salam, kar ka wuce abinka. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Allah ya ce nagartattun bayi in za su wuce inda ake shashanci da shegantaka, Allah ce suna wucewa ne a cikin karamci da mutunci. Sallama hakki ne na musulmi, in yi ma dole ka amsa. In ka ga musulmi dole ka mai sallama. Amma babu wani abu da za ta haɗa ka da shi abin sabon Allah bayan wannan sallama. Fuskanka a ɗaure haka za ka wuce, domin ka gan shi a cikin saɓa wa mahaliccinsa.
Sai tambaya na biyu, Ya ce malam, na so a mun ƙarin bayani game da 'yan biyu, wato tagwaye. Ya ce malam, 'yan biyu na ana cewa wai suna yin gobe, kuma wani zuwa ma an ɗora abinci a gida aka ɓata musu rai, suna hana abincin ya dahu. To wai malam, shin ya lamarin su ne yake karsu 'yan biyun nan tagwaye kenan?
To, yan biyu dai mutane ne kamar daidai da kowane mutum. Sannan cewa suna kaza suna kaza, wannan duk kurafat ne, tunda addini bai tabbatar da shi ba kuma bai zo da shi ba. Kowane ɗan biyu daidai yake da kowa. In akwai abin da mutane suka canfa, wannan sun yi canfe canfen su, amma normal mutane ne kamar kowa, ba su da bambanci da wani mutum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
A taƙaice malam, mun gode kuma Kwamitin wannan masallaci malam sun ci a roƙa musu don Allah da sauran mutanen unguwa akan malam ya sanya masallacin daga cikin masallacin da yake muhadara ko da sau ɗaya a sati, ko sau ɗaya a sati 2, ko sau ɗaya a wata ne.
Madalla. To sai mun
A kamar da kuma malam.